أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، إن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atal muslimin. Yau ranar Juma'a 28 ga watan Zulqa'ada, shekara 1442 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 9 ga watan 7 shekara 2021 daidai bayan haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Rana ne da muke gabatar da karatun littafin Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi ahlal jahiliya na babban malami a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ya masa rahama. Idan ban manta ba, mun tsaya a shafi na 51 wanda yake bayani game da mas'ala ta uku wacce take faɗakar da mu kan guje ma ɗabi'a na jahiliya na yin bore ga shugabanninsu da rashin yi musu ɗa'a da ganin haka ɗin a matsayin wani 'yanci ne da kuma burgewa. Malam ya ci gaba da cewa wa amara nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bis-sam'i wat-ta'ati lahum wa amara bin nasihati lahum sirran bainahum wa bainan nasih. Malam ya ce wa amara nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bis-sam'i wat-ta'ati lahum. Bayan haka sai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya hore al'ummarsa bisam'i da yin da ji, wa ta'ati lahum da kuma yin biyayya ga su shugabanni, a ji zancensu kuma a yi ƙoƙarin aiwatarwa, kamar yadda ya gabata mun kawo sharuɗa na yin haka, ya zamto ya dace da faɗin Allah da faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam, kar ya ci karo da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. An gane ko? Sharaɗi na biyu, ya zamto kuma su ɗa'an da za a musu suna kan daidai na musulunci, ma'ana shi shugaban da za a ma wannan ɗa'an, sharaɗin farko ya zama musulmi ne shi. An gane ko? Wa amara bin nasihati lahum sirran, manzo sallallahu alaihi wasallam bayan haka ya goya da yin umarni da ya musu nasiha sirran, amma a ɓoye, ma'ana tunda dai ba ma'asumai ba ne, suna yin kuskure, to za a iya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi musu nasiha, unsur akhaka zaliman aw mazluman. Ko cikin wani hadisi manzo ya ce ka taimaki dan uwanka musulmi, shin shine yayi zalunci ko shi aka zalunta? An gane? To idan shugaba ya karkace yana zaluntan al'umman shi, yana yi musu abin da bai dace ba, bai ba su haƙoƙin da Allah ya ce ya ba su, to ba za a zira ido ana kallon shi ba ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi nasiha gare shi, amma sirran, nasihan ya zamto a ɓoye, tunda mutum ne wanda yake yana da mabiya. Duk mutumin da ke da mabiya sunan shi shugaba, ko kaɗan ne ko masu yawa ne. To ba bai dace a yi mai nasiha gaban waɗannan da yake jagoranci ba, ba zai ji daɗi ba, wannan kuma zai iya hana shi karɓan gaskiyan ko da gaskiya ce. An gane wannan? Bainahum wa bainan nasih, nasihan ya zama tsakaninsu su shugabannin da wannan mai yin nasihan. Kuma isar musu da nasiha yana da hanyoyi da dama, wanda Allah ya baka iko shi zaka yi. Akwai wanda zai iya zuwa ya bukin ɗin ganin su kai tsaye, ya je ya gansu, kuma za su gan shi, za su ba shi lokaci. Akwai waɗanda kuma ba zai yiwu ba su je, amma kuma suna da daman da za su iya yi a rubuce, kamar a ƙungiyance su rubuta su aika, kuma za ta isa har wurin shi. To kun ga wannan ma ai sirri ne, ba a san me aka rubuta a cikin wasiƙan da suka aike mai ba. An gane wannan?
To in Allah bai baka ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin ba, hanyoyin na da yawa. Wani ma ƙila text message zai tura mai, yana da lamban special number da in ya tura ya san zai karanta. Wannan ma sirri ne ai ko? Ka kira shi ta hanyar waya, shi ma kai da shi. An fahimta? Abin da muka yi bayani farko kenan, ka hau mimbari ko kana da wani majalisi na ilimi ne, ka zauna gaban ɗalibanka kana faɗin aibin shugabanni, kana zagin su. Malam ya ce wannan ba nasiha ba ne. Wa inna ma huwa min al-khiyanati li wulati al-umuri. Wannan ha'inci ne ga su shugabannin, kaman kana ha'intan su ne. Wan nasihatu lahum tashtamilu du'a lahum bis salah. Daga cikin abin da ya dace ake kiran shi nasiha ga shugabanni shine a yi musu addu'a na neman dacewa. Allah ya shirye su, Allah ya nuna musu daidai. Wannan ba laifi ba ne, yana cikin abin da ya dace ma a dinga yi musu. An fahimci wannan ko? Wa yashmalu satra uyubihim. Hakanan yin nasiha gare su ya ƙunshi rufe al'auransu, ma'ana rufa musu asiri, wa adam ifsha'iha 'ala nasi, da kuma rashin yaɗa aibubbukansu ga mutane. An fahimta? Shi ma dai yana cikin abin da ya dace. Wa kadhalika min nasihati lahum, hakanan daga cikin abin da ya dace ake kiran shi nasiha ga shugabanni, alqiyamu bil a'mali allati yakilunaha ila al muwazzafin, tsayuwa da ayyukan da suke jibintawa, suke assigning ɗin mutane waɗanda suke masu aiki, workers na gwamnati. Sun ce ku fita aiki ƙarfe 7, ku tashi ƙarfe 6, ya zamto kana yi gwargwadon iko. An gane? In ba lalura mai ƙarfi ba, ba za ka yi fashi ba. Kar a yi tawaye a ce an daina, ana strike. An gane? Ana yajin aiki. An fahimci wannan? To musulunci bai san da wannan ba. Yajin aiki bai cikin abin da ya dace ga shugabanni, kuma bai cikin hanyar da musulunci ke ganin shi na gyara. An fahimta ko? Amma a demokuraɗiyyance kun ga akwai ko? An fahimci wannan? Wa ya'haduna biha ilal wulati, su kuma suka yi alkawari ga shugabannin fil qiyami biha, cewa za su tsayi da wannan aikin. Duk wani wanda ya yi aiki, ai sai da ya cika takardu na undertaking, zai zo lokaci, zai tashi kan lokaci, zai yi kaza, zai yi kaza. To me kuma dalilin da zai zo daga baya, saboda ba a maka wani abu wanda kake ganin ya dace a maka ba, ka ce ba za ka aiki ba? A musulunci babu wannan. An gane? Amma muna magana ne na musulunci. A musulunci babu. An gane? Ka nema naka haƙƙi ne a wurin Allah kawai. Haka musulunci ya ce. Idan an fi ƙarfinka kenan, shugaba ya zalunce ka, ya fi ƙarfinka, to ka haɗa shi da wanda ya fi ƙarfin shi, shi ma shi ne wane? Allah. Kai sujada ka dinga roƙon Allah ya ƙwatan ma haƙƙinka. Sannan kuma ko baka ma yi addu'a ba, shi wanda aka zalunce shi ko bai ce komai ba, kawai wannan zaluntan da aka mai sai Allah ya ƙwato mai haƙƙin shi. Ba sai ya zo yana ta zanga-zanga ko kuma yana wani abu na wai mai suna yajin aiki. Yajin aikin ha'intansu ne, kuma zai kawo matsaloli ne ga shi ƙasa, zai zamo harkan ci gaban ƙasan ya daƙile. Misali, in ɗalibai ne kana koyarwa ne, malaman makaranta na yajin aiki, su waye za su sha wuya? Ba yara ba ne? Yaran da ake koyarwa za su samu abin da ya dace? Ai ba su samu abin da ya dace ba. Kun ga a nan kowa ya cutu. Su kansu malaman ai suna da 'ya'ya suna wata makarantan, ba za a koyar da su ba. Haka ne? Talakawa kuma kowa na da yaron shi, shi ma ba za a koyar da shi ba. To kun ga wannan zai kawo tasgaro ga ɓangarori da yawa na ci gaban al'umma. To a musulunce ba a yadda ka yi wani abu wanda ya shafi ka yi yajin aiki na zuwa aiki. Shine abin da malam ke faɗi a nan. An gane? Yana daga cikin abin da yake nasiha ga shugabanni shine mutum ya tsayi da ayyuka wanda ya yi alkawari zai yi na ofis. An gane? Kuma ya yi alkawari cewa zai tsayi da ayyukan, to ya tsaya a kansu. Hadha minan nasihati li wulatil umuri. Malam ya ce wannan yana da cikin abubuwa wanda ake kiran shi nasiha ko abin da ya dace ga shugabanni. An gane? To duk waɗannan abubuwa in mun tattara su, muna malam na magana ne kan mahanga na addini. Bayan ya koro Abin da jahiliya suke gani na tawaye, cewa abin da ya dace shine ka ƙwaci 'yancinka da ƙarfi da yaji, ba wani shugaba da zai zo yana juya ka, yana hana ka sakewa, wannan tauye haƙƙi ne, kaza da kaza ne. To wanda duk yayi kira da irin wannan kiran yana kira ne zuwa ga jahiliya, a koma a mai da hannun agogo baya, ya zama koyarwar musulunci a aje su gefe ɗaya, sai a ɗauko abubuwa na jahiliya a ci gaba da bin su. Domin muna sauka akan irin wannan koyarwan, to za mu ga ba wani abu ba ne ake yi kawai illa jahiliya. An gane? Hanyoyi na yin nasiha ga shugabanni a zamanance, in muka aje addini gefe muka ce za mu bi zamani ne, to za ka hau Facebook ka yi ta caccaka, za ka hau WhatsApp ka yi ta abubuwa, sai a ce wai 'yancin baka ne. Ka shiga gidan rediyo ka yi ta abin nan sambatu, duka shi ma za a ce 'yancin baka ne. Wannan kuma yana ko mun ƙi ko mun so yana rage zaman lafiyan da muke nema. An gane? Yana ƙara kawo rashin fahimta tsakanin shugabanni da talakawansu. Amma da za mu ɗauki darura na yin siyasan na a matsayin laluran, kar mu wuce gona da iri, mu ɗauko abin da ba lalura ba ma mu dinga sa shi cikin lalura, to za mu tsira wurin Ubangiji. In aka ce abu lalura, ka dinga yin shi gwargwadon yadda ya zama lalura ne, ba wai ka ɗauke shi kuma har laluran ta wuce kai kuma kana amfani da ita a matsayin lalura ba. An gane? Kamar yanzu in mun ce za mu ƙaurace ma tsari na demokradiyya, duk wani musulmi ba zai je ya yi zaɓe ba, ba zai shiga harkan gaba ɗaya ba, to zai zama mana masifa kuma. Saboda duk za a zo addinin da muke ma mu kasa, wani suka samu dama a kanmu waɗanda ba musulmai ba za su mana kwab ɗaya ne. Komai zaman nan da muke ma su ce a rufe masallatan, haka suke so. An gane ko? Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an. So suke ku kafirta yanda suka kafirta, sai ku zama ɗaya, to ba tsangwama. Ƙasashen da suka riƙe musulunci waɗanda arna ke so, kun sa akwai musulunci wanda aka gyara shi na zamani, wanda su yanzu in dai irin shi ƙasa za ta yi a duniya, za ku ga an sake mata mara, tana cikin walwala, ba wani damuwa. To irin wannan musuluncin shine ayan nan take nufi, waddu law takfuruna kama kafaru. Wanda ya ce ba zai musulunci kafatan ba, zai yi rabi rabi da rabi, to ba musulunci yake yi ba. Haka ne? To irin shi ake so a shigo da shi, komai a ce a gyara shi a zamanance. Kaman wasu arkanul Islam zaka ga ana ganin su kaman takura ne. Akwai ƙasashen da sun ci gaba, ana ganin su a duniya sun ci gaba, ƙasashe ne na musulmi, amma in ka je lokacin Ramadan ya zo, sai ka ga kaman ba Ramadan ake yi ba. Dalili, zaka ga wanda kake respecting, mutumin kana ganin shi na Allah, sai ka gan shi yana cin abinci da rana. Ka ce me yasa? Sai ce ya za a yi tun safe ba zai ci komai ba har rana ta faɗi. Waya an tauye 'yancin ɗan adam ne wannan. Akwai wanda ya ban labari, shi ne ya je defense a wata ƙasa irin wannan, Islamic studies ya karanta kuma a ƙasan, yana masters, sai da ya zo defense da azumi abin ya kama, wannan manyan tebura, high table ɗin da ya ga duk an ajiye drinks da sauransu. Malaman da za su mai abin nan munakashan suna zama, sai ga suna yi kawai suna shan ruwa abinsu. Abin ya bashi mamaki. Shi an aje mai, aka ga ya ƙi sha, ya ƙi taɓawa. Sai wani ya tambaye su bayan an gama, ya kira shi ya ce, kai me hana ka shan ruwa da abubuwa kuma kai ake mataran nan? Sai ce ai ana Ramadan. Ya ce to sai me kake yi kai? Sai ya ce ah, ya ce ya zan ci abinci tun safe, tun da asuba na sahur sai kuma rana ta faɗi. Ya ce wannan ai a littafai ne. Ce wannan ai da zamanin sahabbai da yanzu musulunci yanzu ai ba na takura ba ne, kana da yancin ka fa. Ya ce ya dinga mai nasiha, malami ne, ya dinga mai faɗa, ya ce ba haka ake musulunci ba yanzu. Duk abin da zai baka wahala kawai imani a zuciya take. In kan imanin ka yayi kyau a zuciya ka za ba komai ne sai ka yi ba. An gane? To kun ga irin musuluncin zamani kenan wanda ba takura. Duk abin da zai takura ka, ka aje shi gefe kawai. Kana da yanci, kana da freedom. To in wannan musuluncin za mu yi a Najeriya, ba mu taɓa samun wani issue da wata ƙasa wacce ba ta musulmi ba.
Duk abin da aka, duk wani matsin lamba da rashin tsaro da meye, duk wata ƙasan da take da hannu za ta janye, saboda mun yi abin da suke so. To mu kuma irin wannan ne za mu yi mu samu wai maran mu ya sake. To a yi ta matsa maran mu a duniya, mun san in an je lahira ba wanda isa ya matse mana mara. Maran mu zai sake tun daga kabari. In ka yi abin da Allah ke so, kana zuwa kabari ka huta da matsalan duniya. Duniya ma in mun kalli ni'iman da ke cikin duniyan ma wahala ne. Duk abubuwa dai da ke cikin duniya in mun kalle su, yan jin daɗi ne, mata'un qalil Allah ya kira su, jin daɗi ne na ɗan wani lokaci na wucin gadi. Domin duk abin da ke ƙarewa to bai da daɗi. Shi yasa daga cikin baiwan da Allah zai ma 'yan aljanna shine da yake ce musu khuludun bila maut, ku zauna a aljanna ku dawwama ba tare da mutuwa ba. Shine babban jin daɗin 'yan aljanna. An gane wannan? Da a ce akwai wata rana da za ta ƙare, duk abin da aka ce an sa mai ranar ƙarewa, to za ka ga ba cikakken ni'ima ba ne. To in mun ɗauko ni'iman duniyan muka kalla, abinci mai daɗi, kana gama cin shi within seconds, da kai da wanda ya ci mara daɗi sai ka rasa bambancin ku. Ko ba haka ba ne? In dai magana ne na abinci da za ka ci, duk daɗin shi ɗan seconds kawai kana gama ci ya tafi. An fahimta? In kuma harkan aure ne, ma'ana saduwa da iyali, shi ma kana biyan buƙatan ka ɗin within second sai ka ji kawai gaba ɗaya ka manta wannan duk ni'iman da kake tunani. An fahimci wannan? To in mun ɗauko ni'iman duniya, akwai waɗanda ya fi waɗannan abubuwan dai. Muna cin, wasu da yawa suna cin abu mai daɗi da ya ƙara musu kuzarin kusantan iyalansu. To da cin mai daɗin da kusantan iyalan duka mata'un qalil. Amma ya na aljanna yake? Na aljanna haka yake? Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranka ke so zaka same shi a kuma lokacin da kake son shi. Sannan matan aljanna, mu an mana ƙaidi an ce huɗu ko? Amma su matan aljanna za a baka su ne barkatai. An gane? Kuma irin wannan kishin da in ka haɗa biyu, wani ai tsoron faɗan mata ya sa ba zai iya haɗa biyu ba, yana tsoron ta gidan in ta ma ci alwashi bai isa ba wallahi, ko shi ko ita ko amaryan. To amma na lahira fa, amin. A nan din ma Allah ya ba mu da duniya da lahira ko? Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. To Allah ya baka ikon huɗu, to wani har ya mutu guda ɗaya zai mutu da ita saboda a zauna lafiya, ko ba haka ba ne? Kuma yana so fa wallahi bawan Allah, amma a'a kawai ya bai san issues. An gane? To wannan abin shine gillu ko? Wana za'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Allah zai cire wannan kan matan naka ta shiga aljanna, ita matar taka sai an cire mata wannan bala'in kishin. An gane? To duk wannan da za a baka barkatai na aljanna ba za ta tsaya tana mummunan kishi da su irin na duniya ba. Ba irin wannan kishin kuma. Za a zauna lafiya, hankalinka ba zai tashi ba. An fahimci wannan? Balle ka sa hula bai bai, ko ka ɗauko rigan wancan wandon ka haɗa da wannan, ko slippers kafa ɗaya mutum ya zo masallaci, ko wani abu makamancin wannan, duk babu wannan. An gane? To ni'imar lahira ita ce ni'ima, amma ni'iman duniya na lokaci ne, mata'un qalilun. Shi yasa Allah ya ba kafiri ya ba musulmi. Sai ka ga wani kafiri kawai Allah ya yalwata mai. In ma ka tsaya baka lura da matsayin duniya ba, sai ka sa ma kanka tashin hankali. Waɗanda ba musulmi ba shi yasa kuga suna kyaran baƙo ya zo ya yi kuɗi a ƙasansu, a yankinsu. In sun ga baƙo ya zo ya yi arziki, sai su dinga jin haushin shi, suna ɗan jiran ɗan wani abu kaɗan su ƙona shi, su mai ƙona dukiyar shi, su mai waya zai zo garin su ya yi kuɗi, kuma ba kaza ba yaran su ba, ba kaza ba. A mu nan kuwa musulmi, tunda muna da musulunci, za ka ga wani ya zo ba musulmi ba ne, ba bahaushe ba, ya zo ƙasan Hausa ya tara dukiya, ana kallo an ɗaga gida ya saya kuma a sayar mai, kuma ka ga ana ta huɗan arziki da shi. An san mata'un qalilun, zai ɗan ji daɗi ne na wani lokaci. Haka ne? Sai ga yana bautar da ma musulman unguwan, suna mai hidima, ko yana son a cire mai ciyayin Gaban gida ga ya ɗibo yaran musulmi Hausawa suna ta yi, ya biya su, kuma iyayensu ba za su hana su ba. An gane? Sai kaga an zauna lafiya, amma na wani lokaci ko mun san suna da haƙƙi a kanmu. Wannan zaman lafiyan ba musulmi kaɗai yake da haƙƙi a kanka ba. To in baka da musuluncinka ba ingantacce ba ne, ko da kwai jahiliya a zuciyanka, sai ka fara tunanin to ya za a iya ji daɗi shi ba musulmi ba, ba kaza ba, ba ka zo ya tara kuɗi a ƙasanmu. Kai ma ka zage ka nema na halal ɗinka, Allah ya baka. To wasu wannan ma ke kai su da ganin cewa ba su ba za ma su yi aikin ba, su ba za ma suna ƙasa a ƙasansu suna wahala, ko a state ɗinsu walla ba za su wahala ba, dai a biya su albashi kawai ba aiki. Suna ganin to sai suna zaune, sai wani ya zo bako sai ya yi arziki, sai su zo suna kyaman shi, buni-buni suna fatan rigima, su ƙona mai dukiya, su kashe mai iyalai, su mai saboda wannan abin da ke ransu. To mu musulmi mun san cewa ni'iman duniya mata'un ne qalilun, mai gushewa ne, kuma gushewan nashi mai saurin gushewa. Wa'anda ma suka mori duniyan, wa'anda suka rayu tun lokaci na da albarka. An gane? Tun lokaci yana da albarka. Amma yanzu da kawaye gari kawai zaka ga har rana ta faɗi, da rana ta faɗi yake kawai har gari ya waye. Mu lokacin namu a tsuke yake. An fahimci wannan? To lokaci ne wanda ya kamata mutum ya dage, bai da wani abin da zai nemi aljanna a ciki kamar lokaci. Wanda ya rasu fa yana neman a bashi ko da awa ɗaya ne, shi yana so a dawo da shi duniya ko da na sa'a guda ne, kuma ba zai yiwu ba, ko zai yiwu ne? Mutum na zuwa kabari komin aikin alkhairin shi, to sai ya yi wannan tunanin, saboda ba wanda ya san darajar lokaci kamar wanda ya je lahira ya dawo. An fahimci wannan? Wanda ya ɗan je ya dawo, kamar yanzu ɗan siyasa ne, ba wanda ya san darajar kujera kamar wanda ya sha ya ɗanɗana ta sai ya sha kayi. Ran da ya dawo za ku ga riƙon shi daban ne ga kujerar. Ko ya shekara 4 yana so ya tazarce, aka aje shi gefe, sai ya zo ya ga wasu sun hau, yana haida ya zama ɗan kallo. Bayan shekara 8 ƙila wani 12 ma, wani kuma sai kawai ya samu ya dawo. Kuna ga tunanin shi ɗaya ne da wanda bai taɓa komawa gefe ya yi kallo ba? Tunaninsu daban da bambanci. Amma ku sani fa ɗan adam ne shi, zai iya komawa ya zama ma ya fi da lalacewa. Saboda Allahn da ya halicci ɗan adam fa shi ya ce, ya ba da amsa a kafirai masu cewa Allah ya mai da su duniya za su yi aikata aikin ƙwarai. Allah ya ce kalla, ko da sun dawo ba za su yi ba. Ba dan Allah da ya halicci ɗan adam ya faɗi wannan ba, sai kaga kaman kana da ja. Ko mutum ya shiga kabari kuma ba da sa'a ba, a matsayin kafiri ya sha azaba, a ce ya dawo ya gyara kuma ya ci gaba da holewa, sai kaga kaman abin ba zai yiwu ba ko? To Allahn da ya halicci ɗan adam shi ya faɗi haka game da ɗan adam. Saboda haka mu sami'na wa ata'na, mun ji mun yadda, da zai dawo zai ƙara komawa gidan jiya. Hali ne na ɗan adam. An fahimci wannan? Saboda haka ya zama dole mu a matsayinmu na musulmi mu dinga lura da meye ma ni'iman duniya, sannan meye matsayinta a addini. An fahimta? Da Allah ya ɗauki duniya a matsayin wani abu, ba zai ba kafiri arziki ba. Akwai hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da ta kai fuffuken sauro ma a wurin Allah, da ko ruwa kafiri bai cancanci ya sha ba a duniya. Ko ba haka ba ne? Tunda ya bauɗe ma Ubangiji, ya kafirce wa Allah. Amma da shike ba komai bace, za ta zo ta wuce ne kaman ba a yi ba. To sai ya zamto ba tashin hankali, kai dai ko duk wata single lokaci da zai wuce, kai ƙoƙari a matsayinka na musulmi ka ci riban lokacin. Riban lokacin da zaka ci shine ba ka tara dukiya ba, ko ka yi chatting, ko ka yi browsing, ko ka a'a, ka yi aikin alkhairi a cikin shi. Ko da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi, ko tasbihi, ko wani abu makamancin wannan, ko tunani kake yi game da halittun Allah, shi ma aiki ne babba mai lada. An fahimci wannan? In bakinka ba zai iya tasbihi ba, to ka dinga tunani game da halittun Ubangiji. Yana ƙara ma mutum imani da yarda da ƙudura ta Ubangiji. An fahimci wannan ko? Malam ya ce sun maƙalar shaikhu rahimahullahu ta'ala. Sannan malam ya ce wa hadhihi thalathu hiya allati jama'a bainaha fi ma sahha anhu annahu qala sallallahu alaihi wasallam inna Allaha yarda lakum thalathan. Malam ya ce wannan abubuwa guda uku hiya allati jumi'a Bainaha fi ma sahha. Su ne abubuwan da aka tattara cikin abin da ya inganta daga manzo sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, cewa manzon Allah ya ce, inna Allah yarda lakum thalathan. Allah ya yarda muku da abubuwa uku. An ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an. Na farko, ku bauta mai, kar ku hada shi da wani abu wurin bauta. Wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an. Ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗayanku. Na biyu kenan. Wala tafarraqu, kar ku rarraba, ku haɗa kanku. Wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Sannan ku yi nasiha ga wanda Allah ya jibinta mai al'amarinku, ku yi nasiha, ku yi abin da ya dace ga shugabanninku. Walam yaqa khalalun fi dinin nas. Mala ya ce matsala bai faru ba cikin addinin mutane wa duniyahum, da kuma sha'anin duniyansu, illa bi sababil ikhlal bi hadhihi sifat, sai ta hanyar wofintar da wa'annan sifofin guda uku, au bi ba'dha, ko ta hanyar wofintar da wani sashe daga cikin ukun nan. Duk sanda ɗaya daga cikin ukun nan ya samu matsala, na farko kaɗaita Allah, an gane wannan, a bauta wa Allah shi kaɗai wurin bauta. Na biyu, a riko da igiyan shi ba tare da an rarraba ba, a samu haɗin kai. Na uku, a yi nasiha ga shugabanni. To da an samu matsala ɗaya daga cikin waɗannan, to sai a samu matsala a duniya da lahira. Duniyan mutane da lahirar sai a samu matsala gwargwadon yadda suka farar da matsala a wa'annan abubuwan. Ya ƙulu shekhu rahimahullah, wa qad jama'a annabi sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-masail thalath. Malam yana cewa haƙiƙa manzo sallallahu alaihi wasallam ya haɗa wa'annan mas'aloli guda uku, ya'ani allati taqaddama dhikruha, ma'ana wa'anda aka ambata a baya. Wahiya, su ne: almas'alatul ula, mas'ala ta farko, anna alal jahiliyyati kanu ya'buduna al-awliya was salihin. Su mutanen jahiliya suna bautan waliyai ne da salihan bayi. Wa yaquluna, har suna cewa, ha'ula'i shufa'auna min dunillah, wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna min dunillah, wa'annan su za su cece mu ne wurin Allah. Kenan sun yadda ba su ba ne allolin, amma su za su cece su a gaban Ubangiji. Wal mas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, anna ahlal jahiliyyati kanu mutafarriqina fi dinihim wa dunyahum. Su mutanen jahiliya a rarrabe suke, ba su da haɗin kai game da addinin su, game da duniyansu, kowanne da nashi, ba su yadda su tsaya wuri ɗaya ba, akwai raba kafa. An fahimta? Wal mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, annahum la yakhda'una li waliyil amri. Su ba sa biyayya ga wanda ya jibinci al'amarinsu, ma'ana shugabansu. Wa yarawna dhalika dhullatun wa mahanatun, har suna ganin wannan a matsayin kaskanci ne da walakanta kai. Hadhihi al-masailu thalath, wa'annan mas'aloli guda uku, jama'a ha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya tattara su wuri ɗaya. Allazi utiya jawami'il kalim, wanda Allah ya bashi kalmomi masu harshen damo kenan ake cewa, magana a faɗe ta guda ɗaya amma tana nufin abubuwa da yawa. An fahimta? Tara magana a cikin kalmomi kaɗan, kalma kaɗan, kaga sun ba da ma'ana mai yawa. An fahimci wannan? Wa faslil khitab, Allah ya bashi rarrabe zance daki daki, fi kalimatin wahida, a kalma ɗaya sai ya rarrabe maka magana. Wa dhalika fi qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, wannan ya tabbata ne inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inna Allah yarda lakum thalathan, Allah ya amince muku da abubuwa guda uku, ya yarda ku yi su. An ta'buduhu, ku bauta mai, na farko kenan. Wala tushriku bihi shay'an, kar ku hada shi da wani abu. Kun ga mala ya ce shay'an, saboda abubuwan da ake hada Allah da su, ake bauta ma Allah hada shi da su, suna da yawa, kuma su koma suna bauta musu. Masu bautan duwatsu sun ga duwatsun ne a daskare Allah ya halicce su, amma sun koma suna bautan wa'annan duwar watsin. Masu bautar rana suna ganin ta ne kawai ta fito ta koma, amma kuma suke bauta mata. Masu bautan wata haka, masu bautan bishiyoyi, wani da kanshi zai dasa kuma ya koma yana me? Yana bauta ma wannan bishiyoyin. To ina hankalinsu yake? An gane? Hankalinsu yana ina? Shi yasa wai su suna ganin cewa ba su ne allolin ba, amma wa'annan abubuwan ba sa saba ma Allah, saboda haka bari su bauta ma waɗannan abubuwan saboda su samu shiga gun abubuwan. Sun tabbatar abubuwan suna da shiga wurin Allah tunda ba sa saba mai, to wannan suna ga zai sa su samu aljanna ma. Yawwa, suna kusantar da su zuwa ga Allah. To.
To wannan kuma ba haka al'amarin Ubangiji yake ba. Duk sanda kun ga da me suka yi wannan hukuncin, da kwakwalwansu ne. To duk mutumin da ya wakilta ƙwaƙwalwa ita za ta mai hukunci kan duk al'amarin shi, ya ɓace ya gama. Saboda duk kwakwalwanka tana da limit, tunanin ɗan adam yana da ƙarshe. An fahimta? Amma shi Allah shi yasa ya turo maka manzanni. Da ya turo maka manzanni, Allah ya musu wa'adi na rayuwansu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Akwai ran da za su rasu ko su manzannin. To shi yasa in aiko su sai aiko musu da abin da haɗa su da abin da ko sun rasu za su bar muku wannan abin. Na farko shine littafi. Su kuma su koyar da littafin, su koyar da malamai littafin, mabiyansu, su ba su karatu, su nuna musu yadda littafin yake da yadda za su fassara da yadda za su kira mutane zuwa ga littafin har su fahimce su. Idan suka rasu, wa'annan da suka bari suka koyar da su su ne malamai ko? Ga su ga kuma littafin suna koyarwa a haka a haka har Allah ya aiko da wani manzon kuma. Haka aka yi ta tafiya. To kun ga wannan ba hankalin ɗan adam aka gina littafan annabawa a kan shi ba, ko hankalin ɗan adam ne? A'a, Allah ne ya kawo hukunce-hukuncen gwargwadon kuma bukatan ɗan adam a kowane zamani. Kamar ƙur'ani muka ɗauka, ya dace da kowane lokaci har ƙiyamus sa'a, har ƙiyama ta miƙe. Ba wani wanda zai ce wai ƙur'ani bai dace da wannan lokacin ba, sai dai in shine bai fahimci ƙur'anin ba. An gane? Amma wasu na kira zuwa ga wa'annan tunanin cewa a zamanantar da ƙur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Abin kuma da suke nufi shine duk abin da bai dace da zamani ba a yi gefe da shi. To kenan ƙur'anin ne zai bi zamanin ko? Ba zamanin ne zai dace da koyarwar alƙur'ani ba. Wannan kuma bai dace. Ƙur'ani an aiko shi ne mu bi koyarwan shi, ba wai shi ne zai zo ya bi abin da muke so son zuciyarmu ba. Duk wanda ya ce a gyara ƙur'ani ko a gyara hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, to yana kira ne ga kamar a daina hukunci ko a daina aiki da hadisai, a daina aiki da ayoyin ƙur'ani. Kuma wannan ga musulmi na ƙwarai abu ne wanda ba zai saɓu ba. Shine in an yi irin wannan gyare-gyaren sai ka ga ƙasan ta canza, ana ta yin abubuwa kamar jahiliya. An gane? Amma wanda yake ganin shi ci gaba a duniyance kawai yake kallanta, ba a lahirance ba, sai ya ce ƙasan ta ci gaba, alhali ta koma jahiliya ne. Saboda in ka ɗau koyarwar addini za ka ga duk abin da addini ya ce ba shi ake yi 100% ba, an aje shi gefe. An fahimci wannan ko? To shine mala ya ce wa an tasimu bi hablillahi jami'an. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗayan ku, wala tafarraqu, kar ku samu rarrabuwa cikin addinin ku, ku haɗa kai. Wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, kum ku abin da ya dace, ku yi nasiha ga wanda Allah ya jibinta mai al'amarin ku, kowaye man aka ce, kowane ne, matuƙar musulmi ne. Ana ta maimaita kalmar matuƙar musulmi ne saboda mu sani cewa wa'annan duk abin da muke faɗi kira ne na musulunci, kuma yana magana ne da musulmai. An fahimta? To ba zai yiwu a musulunce wanda ba musulmi ba ma ya jagoranci musulmai a tsari na musulunci. Amma a tsari na zamani wanda ake so a cusa ma musulmai, to abin da ya fi, inda akwai abin da ya fi kafiri ma zai iya shugabanci, ko ba zai yiwu ba? Saboda su waye suke kafa gwamnati? An ce majority. To a duniya yanzu su waye majority a duniya gaba ɗaya? In an ce majority na duniya, na mutanen duniya, ba musulmai ba ne. Su waye suka fi population a duniya? Mutanen China ko? To ya population ɗin musulmin China suke? Follow by India ko? Su ma ya population ɗin musulmai suke? Sannan sai ka dawo kuma sauran ƙasashe. To mu kuma yanzu in mun zo a nan Najeriya, mu ce Najeriya muke kallo, muka ce population ɗin musulmi sun fi yawa ko? To amma a musulmin kuma akwai waɗanda suna rigan musulunci ne ba, amma zuciyansu ba ma na musuluncin ba ne. Wani riga ce, amma kuma ya riga ya yi aikin shirka tuni bai sani ba ma, shi baya cikin motan. Sannan akwai waɗanda musulman ne amma kuma bara gurbi, fasikai ne, kawai kalmar shahadar ta rage musu. To in ka tantance, ka tantance, ka ce kana son musulmai masu tunani na musulunci, masu gwargwado bin musuluncin, zaka ga Su ne suka fi kowa ƙaranci a Najeriya. Haka ne? To in an ce za a yi zaɓe, aka ce majority za su kafa gwamnati, to wa kuke ga zai ci? In ka fito mutumin ƙwarai, masha Allahu, sunna gidigan, ka fito zaɓe, kuna ganin komun kuɗinka za ma ka samu wannan? Saboda in tambaye ku, karuwa za ta zaɓe shi? Shi wannan mutumin ƙwaran da ake gani ya yi losing ɗin ƙuri'an karuwa ko? Duk wanda ba musulmi ba kuma ya yi losing ɗin ƙuri'an shi, haka ne? Sannan an dawo cikin gida musuluncin ma, za ku ga ko a unguwa ne, sai ka ga irin gayi-gayin nan su kamar suna ɗan jin haushin malam wanda yake ɗan ustaz ustaz ne. An kamar suna ɗan, to su ma ba su zaɓe shi ba. To kuma ko a unguwansu ne zai faɗi ko ba zai faɗi ba? Zai faɗi, an fahimta? Sai ɗan wanda yake ɗan social ustaz ne haka, wanda yana zuwa su yi kallon ƙwallo tare, ya shiga gidan kallo, ya yi meye, ya yi meye, an gane? Irin wayannan, to shine za ya ɗan sa wizi shi ma, ko ba haka ba, ya ɗan yi meye, to sai ga wannan yaka a wannan ya mala ya, suna mai irin wannan taken ya mala. To wannan in ya fito zaɓe ya su iya ɗan mai kara, sai ai shi ma supporter ne, shi ma kaza, an gane? Amma musuluncin za ka yi da kyau, ka kama muru'anka, har a gidanka ka iya faɗin zaɓe, an gane? Saboda wasu za su ka baba zai kashe Twitter fa, baba in ya hau zai kashe WhatsApp fa, baba zai doɗe Facebook. Kila kana yawan musu magana, kana kai kazan nan, kana so sai ka seta su a Facebook, sai ka seta su a WhatsApp, sai ka seta su a Twitter. Za su ce kai baba in ya hau fa setin nan zai yi yawa. Ƙarshen ta ya ce ma ya rufe gaba ɗaya a daina. Sai ka ga kawai in dai ƙuri'an a ɓoye ake yi ka faɗi, in a fili ake kuma ko don cewa kana ciyar da su za su ma kara su baka ko? To amma unguwanku za ka faɗi, saboda duk abin da aka ce majority tun da, ba wai fa mu yanzu ne ba fa, tuntuni duk ƙur'ani inda ka ji an ce wa aktharuhum, me za ku an ce alfasiqun, wa aktharuhum la yaqilun, wa aktharuhum kaza, amma qalilan he ka ji yu'minun, qalilan yashkurun, ko ba haka ba ne? Qalilan yatadhakkarun. Saboda haka an gina duk tsarin da aka ce majority za su yi gwamnati, to kawai ya zama lalura. Zai yi wuya, abu ne mawuyaci ku samu shugaban da ya dace da ku kuma ya zama shugaba na gari. Na gari zai yi wuya ya ɗare, sai dai in Allah ya sa irin by mistake shi ma ya ɗan yi pretending, ya ɗan shiga abin da ya ɗan ɓoye nagartan shi, sai ya hau kawai sai ya bayyana. Kun san ana samun wannan. Wani zai ɗan bi yarima a sha kiɗa na ɗan wani lokaci, amma zuciyan shi mai kyau ne, yana ganin Allah ya bashi dama. Yana samun daman kuma kawai sai ku ga ya ɗau matakan da ya dace. To wannan akan samu su yi mulki kuma a ɗan ji daɗi. Amma in dai an ce a'a za a kafa ne, ba wai zaɓa muku za a yi ba, ku za ku zaɓa, to za ku ga matsala. Saboda mafiya yawanku tunaninsu ba mai kyau ba ne. Kuma ku duba ko a ƙasar nan, mu ɗan yi flashback, duk shugaban da aka tirsasa mana ba ma so, sai ku ga daga ƙarshe mun zo muna jin daɗin shi. Saboda wasu 'yan tsirarai muke cewa wai lokacin su ke ɗaurawa, ko ba talaka ke zaɓa ba. To wallahi wa'annan da muke ganin cewa wai wasu ne suke ɗaura mana, ya ga sun fi mana alheri. Sanda kuka zo kuka ce yu ku da kanku za ku zaɓa, sai ku ga abin ya caɓalɓale muku. Saboda ai akwai jagoranci ko a addini, haka ne? A musulunci ba majalisar shura suke zaɓen shugaba ba? In kai tafwid ka ce kai ka bar mawa ne, in ka rasu yayi, to wannan majalisan su za su zartar bayan ka mutu, ko? Ba su wuce 'yan ƙididdigaggun mutane ba, su ke ɗaurawa kuma a ji daɗi, saboda an zaɓo masu hankali masu nagarta, su ne suke zaɓen. Amma wannan aka ce a sai kowane kara da kiyashi, decision na kara da kiyashi za su kawo gwamnati. To Allah kawai ya tsare mu, Allah ya ba mu mafita. Abin da muka faɗi daidai Allah ya tara mu cikin lada, kurakurai kuma Allah ya yafe mana, ba da gangan ba ne. Wa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.